Profesa Ali Kwamanda.
Darakta.
Barka da zuwa tashar Ɗan Musa Tech.
Yawwa, barka da.
Yau. Kamar yadda ka fito a cikin shirin Mai Gari, ka fito a cikin shirin Profesa Ali Kwamanda da sauran shirye-shirye. Shin masu kallo za su so su ji, kai da kankin kanka, wani role ne ya fi burge ka a cikin roles ɗin da ka bubbuga, da kuma wani ɓangare ne ya fi burge ka a cikin abubuwan da ka yi a cikin shirin?
Wato, darakta, role ɗin da ya fi birge ni a duk fitowar da nake ba kamar Profesa.
Ka ji daɗin su kenan.
Na ji daɗin sa yadda ya kamata. Wannan shine role ɗin da ya fi burge ni a duk fitowar da na.
Ka yi magana akan shirin da ka fito a Profesa ne, amma ni kuma ina so bayan ka yi magana akan shirin da ka fito a Profesa, ko ka ce wani abu akan shirin Mai Gari shi ma, saboda kaga shirin nan har yanzu bai kare ba. Ina nan ma ina rubutu a kansa, saboda dan yanzu akwai part 3 a ƙasa, akwai part 4.
Na'am.
To idan muka yi hakan ma kuma ƙara ɗora zami akan aikin.
Kamar abin da ya shafi fim na Mai Gari, shi ma gaskiya ya yi matuƙar birge, musamman kaga abu ne wanda ya danganci matsayin shugabanci da kuma haƙoƙi na talakawa, da yadda shugaba zai ja girmansa, yadda ta nan ne talakawansa za su ga darajarsa, ƙimarsa, mutuncinsa. Kaga idan shugaba ya sa san rai, son zuciya a tsarinsa, to a ƙarshe abin da zai biyo baya shine raini tsakaninsa da talakawansa da yake shugabanta.
Gaskiya ne.
Zai zama zai ce a yi a ƙi, ko yawanci su ƙi. Kaga ba komai ne ja masa ba illa wa'yancan halayen nasa.
A cikin shirin Mai Gari an ganka inda kake ansa cin hanci, kuma gashi kana magana akan mutane, talakawanka za su ga girman ka, su ga mutuncin ka, su san matsayinka. To kwatsam sai a ganka a cikin shirin kuma kana ansa cin hanci. Dan akwai gabar da mai garin arewa da mai garin kudu suka baka cin hancin 2000 ne ko 1000 ne. To me zaka ce kuma akan wannan shi?
Har kullum idan aka ce shiri, wato ana nufin wasan kwaikwayo. Shi wannan abin da ake yi a shiri, ana kwaikwayar abu ne, wani abu ko wasu abubuwa da suke faruwa, suke kan faruwa, ko kuma sun riga sun faru. To shine wannan kuma ana nuna wa al'umma ne ta kiyaye irin wannan abun wayanda ba su dace. Abubuwan da suka dace kuma al'umma ta ɗora a kai, ta ci gaba da tafiya a kai. To shine abin da ake nunawa abin da ya shafi shiri, ko a ce wasan kwaikwayo.
Gaskiya ne.
Eh, wannan shine a taƙaice.
A cikin shirin da kuka tsara, kaga kai ne mai gari, sannan kuma akwai marubuci na musamman da kuke da shi wanda yake rubuta muku labarin nan. Duk da ni ma ina participating wajen rubutuwa. To amma ya aka yi mai garin kudu bai yi shigar 'yan kudu ba?
To Ubangiji Allah.
Mai garin arewa, a mai unguwar kudu, yes, ya kamata a ce ya nuna suwa yake wakilta daga sunan kudu din. Sannan shi ma kuma mai unguwar arewa nuna yana wakiltar arewa. Sannan Armaya Abdullahi da aka bankaɗo laifukansa, yana da kyau a nuna laifin nashi a zahiri. Mai unguwar arewa da aka ce ya yi wa wata yarinya ciki, ya kamata a ga yarinya a cikin shirin, a ganta da cikinta tirtsitsi. Eh, sai a san kuma hukuncin da za a ɗauka a kansa, kai a matsayinka na mai gari ke. Wannan me za ka ce a kai?
To, wannan maganganu da kai, akwai abin da ake kira wani abu yakan faru a samu kuskure. Idan aka kawo irin wannan bayani, sai a sanya za a gyara a gaba.
Kamar magana ta farko, mai unguwar kudu, mai unguwar arewa. To abin da ya faru, shi wannan gari yana da unguwar kudu, yana da unguwar arewa. Kamar a ce gama ta kudu, gama ta arewa, gama ta gabas, gama ta yamma. To haka wannan gari yake. Yana da unguwar gabas, yana da unguwar kudu, yana da unguwar arewa.
To na ji, amma kuma ban ji ka ce komai akan shi Arma Ya Dillali ba.
Abin da ya shafi Arma Dillali, ana kan shirin ne, ba a gama. Ana tafe ne, ana tafe, ana tafe daki daki. Za a zo matakin da masu kallo za su ga me zai faru Da shi Arma Yawo.
da shi Arma Ya.
Amma a yanzu ana kan tafiya.
Wannan shine ƙarshen tattaunawar mu tare da tsohon profesa, wato Malam Ali Komanda. Idan kuna bibiyan mu a cikin wannan tashar tamu mai albarka Ɗan Musa Tech, za ku ga inda aka yi shirin da shi. Sannan kuma haka za mu dinga zakulo daga cikin 'yan wasanmu.
Suna Malam Ali.
Za mu dinga zakulowa daga cikin 'yan wasanmu ana tattauna da su. Wannan shi ake kira da bayan fage kenan. Ku kasance da mu.